Ba laifi ne kullum a zo a bayyana halin da ake ciki kuma a fahimci bayanai don saboda mu ɗau matakai da ya dace don mu yi tafiya tare. In ba haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnoni da kuma gwamnatocin jihohi ba, ba za a iya samun aiwata abubuwan da ake nufin cimma ba a gwamnatance da kuma a al'ummance. Saboda haka wannan dalilai ya sa kusan kowane lokaci mukan iya kawo irin wannan ziyara don mu tattauna ko mu ɗauki shawara ko kuma bayanai.
Kullum ana maganan yakan talauci, kuma kwanan nan ma jihar ka ta samu wata lamba ta yabo ta musamman domin cimma buri da ta yi a wannan fanni. To kowane bayani za ka mana game da yadda aka yi har aka kai ga haka?
To, matakai da dama muka ɗauka. Na farko dai, Gombe jiha ce ta mutane da suke harkar noma da kuma kasuwanci. Kuma bayan haka mutanenmu suna da sha'awar ci gaba a kullum. Don haka muna kiyayewa, muka kyautata tsaro daidai gwargwado. Kusan zan ce jihohin da suke da kyakkyawan tsaro kamar na Gombe ba su da yawa a tarayyar Najeriya. Sannan bayan haka akwai kiwon lafiya daidai gwargwado. Mun yi kuma ƙoƙari mun haɗe Gombe da hanyoyi waɗanda ko ba komai suna sa irin wannan harka ta kasuwanci ta gudana. Sannan mun ba da tallafi ga 'yan ƙananan masana'antu waɗanda suke sarrafa aiki ga musamman na kayan gona, wanda duk kowa ka je ka gani zai zama to abin gwanin sha'awa. Kuma manyan kamfanoni suna da sha'awan yanzu su zo Gombe don su kafa, don su ma su samu wannan gajiya da aka samar. Saboda haka wannan dalilai ne yasa na tabbata su kwamiti da suka yi wannan aiki suka tabbatar haka ne, tunda ba nemowa muka yi ba, su suka je suka yi binciken su suka gani suka faɗa. Saboda haka mun gode Allah, kuma abin da muke ɗin yana taimakon mu, kuma jama'a suna gamsuwa da abin da ake yanzu.
To daga ƙarshe, ina aka kwana batun gina katafaren wurin nan na da ake kira industrial park?
Wannan yanzu mun gama duk shirye-shiryen ba da aiki. Wannan sashi ɗaya na farko kaɗai, kashi ɗaya bisa ukun kamar hekta 347, shi za mu fara daga ƙarshen wannan wata Allah da za mu ba da aiki, kuma shi kaɗai zai ci biliyan 17 na kuɗi. Amma duk da haka za mu yi ƙoƙari mu yi shi. Da dan in mun yi yawan masana'antu, shi zai kasance yawan ɗauke yaranmu daga gararan ba, kuma zai taimaki kamfanoni, musamman tun da an yi shi a gurin da akwai wuta, wanda shine mafi damuwa ga masu yin masana'antu, da kuma wuraren aiki na noma, wanda shi ma za a iya kawo kayan da za a sarrafa da sauƙi. Kuma na tabbata dai da haɗin kai da muke samu daga gwamnatin tarayya, wannan abubuwa duka za a yi su da sauƙi kuma za su taimaki al'ummarmu.
Ranka da akwai tambaya guda ɗaya. A 'yan kwanakin nan ne aka samu 'yan Boko Haram da suka ce sun tuba. To ana ta kace kace a kansu, wasu suna cewa kashe su, wasu suna cewa a'a, a abin nan a amshe su. Kai me ra'ayinka?
A ni ra'ayina shine mu ba su fahimta daidai gwargwado, tunda har suka ce sun tuba, to ya kamata a karɓi tubansu. In aka karɓi tubansu, amma a tabbatar an kiyaye yadda za su zanna da mutane, saboda zamantakewa tsakanin mutane sai an kiwace shi. Don haka sai mu tsaya mu lura da su, mu ba su tarbiyya da renon da ya kamata mu ba su, mu ba su tallafin da za su iya dawowa cikin 'yan uwa, sannan kuma mu ga yanayin da za mu tafi da su kafin su ma su dawo su iya riƙe sauran 'yan uwa a cikin al'umma. Yana da kyau mu dinga samun a tsari na yafiya a tsakani, saboda aiko a lahira Allah yafe mana zai mu samu rahama shi.